Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwata, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Ta san auren nasa rufin asirinta ne, amma ya za ta yi da soyayyar Abdul ɗinta? Sai ta ɗauko wayarta ta yi masa sallama ta WhatsApp. Yana online bai duba ba har tsawon mintuna, sai ta danna voice, sai dai ta kasa cewa komai har tsawon sakan 10, sai ta sake shi a hakan ya tafi. Wannan karan da wuri ya duba, bai ce mata komai ba, bai ce mata komai ba, ta ajiye wayar ta kwanta. Can tsakar dare kuma ta tashi ta fara haɗa kayanta a wata tsohuwar akwatin mama wanda ta bar mata ita. Kayanta ne dama a ciki. Ta saka komai ta ajiye ta tsaf. Sam ba ta rutsa ba. Kiran sallan farko a kunnenta. Ta fito a hankali tana jan akwatin ta fice daga gidan. A hankali ta rufo ƙofar ta fara sauri don gudun wani ya biyo bayanta. Tafiya mai nisa ta kai ta tasha. Ta tarar da tsirarin mutane. Ta zauna ta fara hawaye. Tana fatan Allah ya sa a karɓe ta a inda za ta je. Sannan ta samu buta ta yi alwala. Ta yi sallar asuba wanda an kusan idarwa. Ta faɗa wa kwandastan Kaduna za ta je. Aka saka ta a motar. Ta yi zaune tana jira ta cika. Zuciyarta tana ta dukan uku uku. A daidai lokacin ne kuma Mama Asabe ta leƙa ɗakinta ta ga ba ta nan, nan ta hau cigiya a tsakar gida. Kowa ya fito ana jajantawa. Misalin ƙarfe 10 Nura ya kira Hassana a waya. Tana ɗagawa ya ce, "Ki maza ki buɗe wannan ɗakin ki share shi tas, ga ni nan zuwa." Ta san dai ɗakuna uku ne a gidan, ciki da falo da take ciki, sai kuma falle ɗaya wanda take saukar baƙinta da kuma keken ɗinkinta a ciki. Ta san shi yake nufi, amma hakan bai hana ta tambayarsa ba, "Wane ɗakin?" Ya ce wannan wace irin tambaya ce? "Ɗayan ɗakin nan dai da kike saka shirgi. Ba na so na zo na tarar da komai a ciki." Ta ce, "To saboda me? Yanzu ina zan kai keken nawa?" Ya ce, "Wannan kuma ya rage naki. Idan za ki kai shi bola zan taya ki." Ya kashe wayar. Ta zauna tana mamaki me zai saka a ciki ɗakin. Ta san halinsa. Yanzu sai ya zo ya fara yi mata hayaniya. Don haka ta tashi ta fito da komai ta share kamar yadda ya ce. Ta janyo ƙofar ta koma ɗakinta. Can anjima sai gashi yana shigo da kaya. Katifa ce madaidaiciya da kayan kallo har da ƙaramin firij. Ta cika da mamaki tana tsaye ya fara shiga da kayan yana ‘yar waƙarsa, da alama yana cike da nishaɗi. Ganin ko kallo ba ta ishe shi ba, sai ta shige ɗakinta tana jira ya gama ta ji bayani da zai yi mata. Ai kuwa yana gamawa ya ƙwalla mata kira. Ta fito tana amsawa. Ya ce, "Shigo mana." Ta shiga tana ƙarewa ɗakin kallo. Ya ce, "To yanzu saura na sif zan sa a yi mini sif mai biyu 'yar madaidaiciya haka wacce zan zuba kayana a ciki. Kin ga komai na zai zauna lafiya. Idan zan fita na rufe ɗakina shi kenan." Da mamaki ta ce, "Kamar ya ɗakinka? A wai nan turaka ce ka ware kenan?" Ya ce, "Ai ya wuce wai. Ni na gaji da yadda nake bacci rabi da rabi. Yara su hana ni bacci, su hana ni sakat, tsakar dare a farka.
A yi ta kuka, don haka na ware ɗakina. Hassana ta ce, "Baban Salim kenan. Kuma banda abunka na ga dai yaran nan naka ne. Sannan abu ba na farko ba, ba na biyu ba, ai ya kamata zuwa yanzu a ce ka saba. Kuma ma yanzu don ka yi hakan ai ba shi ne zai hana ka ji kukan Aiman ba. Tunda dai ka san ba zan zo na kwana a nan na baro yaro ƙarami mai shan nono ba. Dole da shi zan dinga tahowa." Nan take fara'ar fuskarsa ta gushe ya ce, "Ki taho ina? Wai kina nufin saboda na ware ɗaki sai ki kwaso jiki ki biyo ni? Kenan ma na gudu ban tsira ba. A'a, ba zai yiwu ba. Ki zamanki da yara. Ni duk sanda na buƙace ki zan kira ki. Amma gaskiya ba don mu tare mu biyu na ware ɗakin nan ba." Ta ce, "To shi kenan." Ta juya ta fice. Ranta bai so ba, sam ba za ta samu natsuwa ba saboda zarginsa da take yi ne zai ƙaru sosai. Haka kawai ma tsakar dare farkawa yake yi ta ga baya ɗakin. Sai ta ji shi a tsakar gida yana waya ko ta gan shi a falo yana bidiyo call. Sai ya ganta sai ya tsaki ya koma ya kwanta. To ina ga kuma ya ware ɗakinsa kaɗai. Tabbas zai ci karensa babu babbaka kenan. Ta san ba ta isa ta ja da shi ba, amma kuma za ta yi iya yinta ta saka masa ido don ganin bai kauce hanya ba. Don haka ta ayyana bacci da ido ɗaya ya kama ta. Haka ya wuni yana shige da fice. Ya saita kayan kallon tsaf. Dama akwai babbar satellite a tsakar gidan tunda receiver su ta lalace take ajiye kawai. Bai kai musu gyara ba. Yanzu sai ya sa aka saita da sabuwar receiver da ya siyo. Firij ma nasu ya lalace bai kai gyaran ba. Don ya ce ya gaji da gyarawa suna lalatawa. Ita kuma a ganinta tsufa ya yi tunda tun na aurensu ne, yau shekara 8 kenan. Ya ɗauko yara daga makaranta suna zaune suna cin abincin rana. Yake cewa, "Masha Allahu, ɗakina ya haɗu yanzu mun yi magana da wani kafinta zuwa jibi sif ɗina za ta zo. Sai na samu ɗan kafet na saka a tsakiyar ɗakin. Ina gama sai na sayi center tebur." Hassana ko kallonsa ba ta yi ba saboda takaici duk ya ishe ta. Ya ci gaba da cewa, yadda tsarin gyaran ɗakin zai kasance. Da safe idan na gama shiryawa ina zaune ina karyawa, ke kuma sai ki shiga ki gyara idan zan fita na rufe abuna. Salin alin karatun yankan jaki. Har yanzu dai ba ta ce komai ba. Sai ya ajiye kofin hannunsa yana haɗa gira. Ya ce, "Wai ni Hassana me kike nufi ne? Ya ina magana kina manna mini hauka ko hassada kike da ɗakin nawa?" Ta ce, "Hmm, a kan me zan yi maka hassada? Kawai dai gani ne tsarin kamar bai yi ba. A ce kana da mata ita tana ɗakinta kai kana naka, wai sai ranar da ka kira ta ka manta sai ka yi wata ba ka kira ni ba." Ya ce, "To mene ne? Ke ba hutunki ba ne ma? Ki sake a ɗakinki na sake a ɗakina." Salim ya ce, "Abba, wane ɗakin?" Gab Hassana ta buge bakin yaron tana cewa, "Ban hana ka saka mana baki a magana ba? Waye sa'anka a nan?" Sai kuwa Nura ya hargutso kamar zai dake ta yana cewa, "Kar ki sake ki ƙara dukan shi saboda ya tambaye ni da ke yake, ba ki iya komai ba sai shirme." Ya tashi yana ɗaukar makullin babur ɗinsa ya fice zuwa tsakar gida yana kiran Salim ɗin ya je ya buɗe masa ɗakin suka shiga. Sai da ta ga za su yi lattin Islamiyya sannan ta leƙa tana cewa, "Ku zo ku tafi makaranta." Salim ya noƙe kafaɗa yana cewa, "Daddy, ni yau ba sai na je ba." Hassana ta ce, "A kan me? Ai kuwa ya zama dole ka je." Nura ya ce, "Ƙyale shi, ƙila ya gaji ne." Ta juya ta koma ɗaki tana jin sanda suka fita ya siyo musu biskit.
Ya dawo da su tana zaune ranta a ɓace saboda ta gaji da yadda yake ɗaurewa yaran a kan rashin son karatun addini. Ya ce ki biya musu karatun tunda ba su samu zuwa ba. Ko kallonsa ba ta yi ba, ya fice daga gidan. Ta ja kunnen yaron ta murɗe tana cewa idan ka girma za ka gane ba gata yake yi maka ba. Ƙarfe 12 na dare Hassana ta kasa bacci. Tana tunanin me Nura yake yi a halin yanzu. Ya yi bacci ko yana ta waya da 'yan mata. Tunani ya kasa barinta, don haka ta tashi ta saka hijabi, ta buɗe ƙofa a hankali ta fito, ta je daidai windo ɗakin ta leƙa ta kuwa ta hango shi zaune daidai a kan katifa yana ta danna waya. Wani abu ya zo ya dunƙule mata ƙirji kamar ta buga masa ƙofa, sai kuma ta ga me za ta ce masa. Ta daɗe tana kallonsa ba tare da ya sani ba. Sannan ta juya ta koma ɗaki ta kwanta. Sai ta ji ɗakin ma yau ya mata girma, gadon ya yi mata faɗi. Duk da dama yawancin daren da bacci suke raya shi, amma duk ranar da baya nan tana jin babu daɗi. Washegari da safe Hassana ta gama haɗa abun karyawa tana shirya yaran. Nura ya shigo yana cewa ki je ki gyara mini ɗakina. Ta yi kamar ba ta ji shi ba. Ya sake cewa Hassana magana fa nake yi. Ta ce ni fa wannan raba ɗakin ba lallai ya zama maslaha ga rayuwar aurenmu ba. Saboda haka ya kamata a sake sabon tsari. Ya tsaya yana kallonta da mugun mamaki. Ita kuwa da ba kallon shi take yi ba, ballantana ta lura da yanayinsa. Ta ci gaba da faɗin a gaskiya sai dai ni ma na koma can ɗin idan saboda Aiman ne, ni zan dinga yin shimfiɗata a ƙasan katifar mu kwanta. Takaici ma ya hana shi tsayawa jayayya da ita. Dogon tsaki kawai ya ja ya ce Allah ya raba mu da jahilci. Ta ce ni ce jahilar? Duk yadda kika ɗauka haka nake nufi. Ya faɗa yana jan kwanon abincinsa. Ta shige ɗaki ta yi zaune a bakin gado. Ta rasa ta hanyar da za ta bi ta daƙile wannan sabuwar badakalar da yake son ƙullawa. Sam ba ta yarda da shi ba. Ta san bayan uzurin da ya kawo mata dole yana da manufa ta raba ɗakin nan da ya yi. Haka suka gama karyawa suka fita tare da yaran. Ya kulle ɗakinsa yana mamaki sabon halin na raini da take son tsiro da shi a zaman nasu. Da azahar ya ɗauko su daga makaranta, yana shigowa fuska a murtuke ya ɗauki tsintsiya ya share ɗakin, sannan ya haɗa ruwan mopping. Har ya fara zuciya ta ciyo shi, shaiɗan ya yi zuga ya fito a fusace tana cirewa yaran yunifom. Ya ce ke Hassana, wai me kike nufi ne? Ɗan iska kika mayar da ni ko yaya? Ta ce kamar ya? Ya ce ta ya za a ce ga ki a gida ni zan share ɗakina? Menene amfaninki? Ta ce ka fi kowa sanin amfanina. Ya ce ki je ki gyara mini ɗaki malama. Ku mata sam ba ku da tunani wallahi. Ba dole ma mutum ya ƙara aure ba? Allah dai ya hore, zan huce takaici tabbas. Hassana ta yi murmushi takaici ta ce ai wallahi ni na fi so ma ka ƙara auren. Ta nan za ka san haƙurina da nake yi da kai. Ya ce ki kwantar da hankalinki, ai insha Allahu aski ya zo gaban goshi. Wallahi da wannan siyayyar da na yi da kuɗin aure zan kai. To kawai na fi so lissafin komai ya tafi daidai, shi ya sa na jirkinta, amma kar ki damu, in dai aure ne dole zan yi shi. Ta ce Allah ya nuna mana. Ya yi ƙwafa ta fice ta shiga ɗakin. Ta ga wayarsa a kan katifa, ta raya ƙila mantawa ya yi, ta yi saurin ɗauka sai dai da fasfot kuma ba ta san menene ba. Ta yi ƙwafa ta ajiye, ta gama gyaran ɗakin. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku littattafanmu. Mun gode.